Suke musu. Akwai wani malamin mu yana ba mu labari, ce wannan abin ya faru ne a ƙasashen Larabawa. Wani yana tafiya sai ya samu wani sarmayi da wani dottijo. Sarmayin nan malam kamar irin da ake yi na halbe-halben nan, armar siyo ɗin nan. Kawai ya samu ɗan nan ya sa shi, baba tsohon nan kai, tsohon ne ya samu ya buga nan, ya tarbo shi nan, yana sa masa duka. Sai wannan wanda yake wuce ya ce, kai wannan yaro baka da albarka. Tsohon nan kaga ai ya kai mahaifinka, kana walakanta shi haka. Sai shi tsohon ya buɗe baki ya ce, malam bar shi, kar ka gaya masa komai. Ya ce, wannan da kake gani ɗana ne, ni na aife shi, amma na san me yasa yake muni wannan abu. Ce to ni ma lokacin da ina sarmi na ma ubana haka, sakamako ne da haka kawai kama hanyar ka tafi, kawai Allah ne ya gyara. To ka gani shi yi ma iyaye biyayya ma'ana bashi ne. Kada dan saboda ka girma kaga shikenan, to yanzu shikenan kayi antare. In dai suna raye baka antare, in dai suna raye yarhamkallah, dole ne ka musu biyayya, dole ne ka zo ka lallashe su, dole ne ka yi maganguna wanda zai kwantar da hankalinsu. Sai malamai suka ce, ya ya kamata, menene ya wajaba a garin wajen kyautatawa game da iyayenmu? Na farko da duk wani dangin ihsani za mu ma iyayenmu, duk wani dangin ihsani, in ma ciyarwa ne, in ma shayarwa ne, in ma tufatarwa ne, in ma wurin zama ne, za ka yi daidai ƙarfinka, daidai ƙarfinka. In kai mai hali ne, to ya kamata a gane wannan gidan mai hali ne. In kuma kai talaka ne, Allah bai ɗora ma abin da mana bai baka ba, don haka sai kai daidai wa daidai. Amma ai bai dace ba a ce a garin nan in za a irga masu kuɗi 10 kana ciki, amma har yanzu iyayenka gidansu na zana ne, har yanzu gidansu na zana ne, ko har yanzu ɗakinsu na kaba ne, ko ɗakinsu bango ne. Kai bai ma dace ba in kana cikin 10 daga cikin masu kuɗi, ya kamata gidan ka yi siminti wanda ka bai da kai gidanka. Ka rusa musu kamar siminti. Duk kyautata ma, wallahi in kana iyawa ka kyautata gidan iyayenka fiye da naka. Wani lokaci mutane suna ruɗuwa, shikenan yanzu in na yi na iyaye na, yanzu ina yi ma ƴan uwana na magada, na magada ne. Wani har haka yake tunani fa, shi tuni ma ya kashe iyayen, shi tuni ma yana ganin iyayen sun mutu su bar shi. Wa ya gaya ma cewa su za su mutu su barka? Tana yiwuwa kai za ka mutu ka bar su. Lokacin da ka mutu kana ganin gadonka, ma'ana gadon kai za ka ci gadon su, to su za su ci gadon ka yanzu haka. Wani sai ya tunanin in na je yanzu iyayena ne, in na gyara gidansu, ai in suka mutu ma ya yi ƙanina. To don Allah an ba rashin tunani ba, ƙannanka gidansu ƙannanka ma ba za ka je ka rusa ka musu mai kyau ba. Yana daga cikin biyayya ga iyaye, ƙannunka da yayunka ka kyautata musu. Dan saboda me ya haɗa ka da ƙannunka, me ya haɗa ka da yayunka, ba iyayenka ba ne. To ana so kuma duk wani wanda ta hanyar iyayenka ka kulla alaƙa, su ma ka kyautata musu. Kai har abokanansu, har abokanansu wanda ba ma ba su da alaƙa na jini da iyayenka, musulunci ya ce ka kyautata musu, ko iyayen suna raye ko ba su raye. Bai kamata ba kana tahiya ka ga abokin babanka ko abokiyar ma'aifiyarka, shikenan kai kamar ba ka ganta ba. Sai ka ga kai ba ruwanka. Iya abokanan iyayenka ne, ko da iyayen suna da rai, sai ka gani kai ba ruwanka. A banza Allah ya kulla alaƙa ko soyayya ko bana aminci tsakanin uwanka da ubanka da wannan mutum. To kai ma shi ma sai ka masa, sai ya riƙa cewa yaron wani, kuma balle a lokacin da iyayenka suka rasu. A lokacin da suka rasu wannan ana so, don duk lokacin da ka je ka yi ɗin nan sai su tuna da iyayenka. To mutum mai na kirki kuma sai ce Allah ya ji kan wane. Kaga addu'a aka wa iyayenka, waye ne sababi? Kai ne. Duk irin waɗannan abubuwan da za ka yi na a tuna iyayenka a musu addu'a, na a tuna su da alheri, to kai ma zai zamanto sanadiyan kai ma bayan ka mutu amma wannan abu. Kuma yan uwa, lokacin da mutum ya mutu babu abin da yake buƙata kamar irin wannan, Allah ya gafarta masa, Allah ya ramce sa, Allah ya kaza ɗin babu kamar ba wani. Kenan kai mana wani kamfani ne kake budewa dan saboda lada ya rinka zuwa ma ta hanyar irin aikin da za ka yi na biyayya ga iyayenka ta hanyar kyautata ma abokanansu ko kuma ƴan uwanka ma wanda kuke ma'ana ƴan uwa wanda kuke jini guda. Don haka kenan idan gidajen iyayenka, ma'ana gidanka yana da kyau, to na iyayenka ma a ga alamu. In kana sa kaya na alhurma, ka fi ƙarfin kaya, ko.
Kowane irin kaya ne za ka iya saya, to su ma iyaye ka sai musu. Haka abinci, musamman a lokacin da suka tsufa suna buƙatar abinci. Ba kowane ma abinci suke iya ci ba. To ka yi ƙoƙari ka gane menene suke iya ci, miye ba sa ci. Kar ka je ka san tsohonka ya tsufa, in ya ci burabusko zawo yake yi, sai ka riƙa tara masa burabusko kai kuma. Ka kyauta? Sai ka gani cewa ɗan abin da za ka ba da ya sai abin da yake so ya ci ɗin, yana gani kamar asara ne a dukiyarka. Sai ka riƙa gani kamar wani ka koma baya ne. Wallahi ba ka koma baya. Inda za ka kwana da yunwa don saboda iyayenka su ci, shine abu kai mai kyau. Ba manzon Allah ya ba mu labari ba, wani bawan Allah a nan duniya Allah ya masa sakamakon bal kafin a tafi lahira. Iyayensa yake ma biyayya, shi bai taɓa cin abinci ba kafin iyayensa. In ya je ya yi ta yawace yawacensa, in ya je ta gararambansa, lokacin da ya zo, in ya tarda ya kawo abinci, to shi baya ci, baya ba yaransa, baya ba matarsa, sai iyayensa sun ci sun koshi tukun. Ya zo wata rana iyayen sun kwanta sun yi bacci. Abu biyu ya haɗu, ga iyaye ba su ci ba sun kwanta, kuma gashi suna bacci, sai ya ce ba zai tayar da su ba. Kuma ga yara da mata su kuma suna jira a kawo musu, su ma suna cikin yunwa. Yara suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, ce a ko mun ku yi, in ba iyaye ba su ci ko ba za ku ci ba. Ya hana yara. Sai fa suka tashi suka sha madaransu a lokacin ya ba yara. To shine da ya shiga sukukiya, da ya shiga wata wahala, sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, wannan aikin nan da na yi a wancan lokaci, in na yi ne don saboda kai, kai ka ce amma iyaye biyayya, kuma na tsaya da in kai ne ka mana, in na yi ne don kai, Allah ka sani, to a dalilin wannan aikin ka hudda mu daga cikin wannan matsala da wani sukuki cikin dutse da suke da sai dutsen ya buɗe. A ƙarshe dai kowa wanda ya yi aikin ya fita, suka fita, suka tsira. Kun ga a nan duniya ne, kuna tsammani a lahira Allah zai tozartar da shi? Wannan aiki ne a duniya Allah ya tsirtar da shi a wannan aikin. Wannan aikin ai makbul ne. Aikin da Allah bai amsa ba, ya zai a duniya dalilin shi zai yaye ma wani musiba, balle kuma lahira. Lahira wannan kuma zai samu wannan. Don haka yan uwa, iyaye kenan, duk wani dangi na ihsani za mu musu. Kowane dangi na ihsani, duk wani abin da muka san in mun yi yayi daidai, in mutum yayi ya zama wannan abin daidai ne, to mu ma iyaye wasila da sada zumunci. Kada mutum ya tafi ya bar iyayensa shekaru da shekaru. Wai shi Libya ya tafi, wai shi Saudi ya tafi, wai shi mana a Yaman yake, wai shi kaza ne, kawai ya share iyayensa kawai. Ba ruwan shi da iyaye, baya zuwa ya gansu. To wannan babban laifi ne, babban laifi ne. Waya baya isa. Kana kiransu da waya, ka tabbata duk wanda kuke saduwa a waya, ran da kuka ga juna za a samu ƙarin jin daɗi. Za a samu ƙarin jin daɗi hiye ko da jiya kuka yi waya da shi, gashi yana kan hanya, ɗan da kuka haɗu za ka ji wani ƙarin jin daɗi hiye da jin daɗin da ka ji shi a waya. Da haka kenan dole ne ka yi tattaki bil ma'ruf yadda dama ta ba da, ka rinka zuwa kana sada zumuncin iyayenka, kana ganin su, kuma dole ka so iyayenka. Dole ne son iyayenka, kuma koma yaya su, ko talakoki ne, ko kaza ne, ko kaza ne, ya zama dole ka so su. Wani lokaci mutum yana samun matsala, tana yiwuwa a ƙaramin sa an samu matsala, iyaye sun wulaƙanta shi, ko an yi kaza, sai ya ganin ya ɗauki kyama ya ɗora musu. Irin wannan yana yayu, yana faruwa. Uwa da uba misali sai suka rabu, yaro yana jariri, yana shan nono ma, sai uwa ta ce to ta bar shi ta tafi. To shi kuma in ya girma sai a samu shi wannan, sai sa kyaman uwar shi a cikin zuciya. To wannan yayi banza. Abin da ta yi ɗin wannan, inda akwai dalilai ko a shari'a ma, ai dama idan aka rabu, shayar da yaro yana kan uba ne ai. In zai iya biyan uwa ta shayar da shi zai biya, in bai biya ta bar mashi dan yaro su. Duk da ita ta aihe shi. To amma wannan haƙƙi na aihuwan nan, dan amma wannan wulaƙancin bai dace ba kai kuma ka yi watsi ka ce ai uwata ta mun kaza a ƙarami, ko uwata ko ubana. Akwai wanda yake cewa ubana ya nuna mun bambanci. Dan saboda yaran mata biyu ne, sai ya fifita ɗiyan amarya akan ɗiyan uwar gida, ko ya fifita ɗiyan uwar gida akan ɗiyan amarya, to sai ka ɗauki kuma tsana ka ɗora ma ubanka. Abin da ya yi ɗin ba da daidai ba ne, dan saboda zalunci ne, kuma Allah ya hana zalunci. To shi ƙa'ida, idan mutum ya saɓi Allah a jikinka, kai ka saɓi Allah a jikinsa. Idan mutum ya yi amfani da kai ya saɓa wa Allah, ko to kai kuma kaka yi amfani kai maka saɓa ma Allah da shi, wannan haramun ne. To shi ya ma wannan, to shi kenan ka danne. Ka zo kai ka yi ƙoƙarin tsira, Ka mishi biyayya, ka mishi abin da ya kamata, abin da ya kamata ka mishi. Kada ka ɗauki abin shikenan ya zama to dalili na kyaman ubanka, na kyaman ma'aifiyarka, dan saboda wani abu da ya faru a wani lokaci wanda kai ma inda kana cikin wannan yanayi za ka nemi gyara, to su ma suna buƙatar gyara. Za ka musu addu'a, za ka musu wannan, ka ce Allah mana ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Haka wajen magana dole ne mu yi maganganu da iyayenmu magana mai laushi. Bai dace ba ɗa da uba suna magana ko ɗa da uwa suna magana a ji sautin ka da na iyayenka, bai dace ba. Kada ka danka musu sauti, kada ka ja musu ƙara. Akwai wani darsi da muka yi, ina ga ina ne, game da wani sahabi ko game da wani tabi'i ne ko game da wani salaf ne, wani salihin bawa yana canja magana da mamansa. Ai mamansa ce ta kiraye shi ko baban shi ne ya kiraye shi, a inda yake ɗin nan sai ya ɗaga murya da kyau za a ji. In bai ɗaga murya ba, uwar ba za ta ji ba ko uban ba zai ji ba, sai ya taka tsawa don ta ji. To amma yana neman gafara ko sai da yantar da bawa don saboda kafara ga wannan abin da ya yi. Kun ga asali ba laifi ba ne. Yanzu dan Allah sai mu maka ta kira ka a wancan gida na bayan wannan, in za ka amsa ya za ka ce? In ka yi amsa da kaɗan kaɗan, ka gani ba za ta ji ba. To sai ka daka tsawa, to daka tsawon nan dan ta ji, sai yake ganin shi ma laifi ne. Kaga magata ko. Wallahi al'amarin iyaye al'amari ne mai hatsari. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aljanna ka tara yana ƙarƙashin su. Dan haka sai ka yi laluma ka samu aljannan ka. Ku duba kissan Jurayj, ya ishe mu darasi wanda manzo Allah ya ba mu. Jurayj ya ce wani bawan Allah ne mai ibada. Shi dan bauta ma, dan tsantsanin duniya, dan gudun duniya, koma yayi bayan gari yayi ɗaki sai yana bautawa Allah subhanahu wataala. Wata rana sai mammarsa ta zo yana cikin sallah. Mammarsa ta kiraye shi. So da ta kiraye shi, ta kiraye shi bai amsa ba. Yana jin kira amma yana cikin sallah. A cikin sallah ma yana cewa ya Allah, sallata mammata, sallata mammata. A cikin zuciyarsa yana haka. Kawai sai ta yi fushi, ta ce Allah ya haɗa ƙarshen karuwa. Kawai ta juya ta tafi. Ana nan kwanci ta tashi, kwanci a tashi, kwanci a tashi, sai wata karo ta yi ciki. Lokacin da ta zo aihuwa, aka zo aka mace mata ca, waya mata ciki? Ta ce Jureju ne, wancan dai wanda ya koma bayan gari, wanda ke cewa shine mutumin Allah, shine ya mun wannan aika aika. Sai mutane ba a bari ta kwana. Kawai suka yi gayya, suka ce ashe shi dan banza ne. Yana cewa mutumin kirki ne, ya je bayan gari yana nuna ya fi kowa tsarki. Suka je suka rurrusa gidan gaba ɗaya, suka tuttura kan, suka ce ashe kai mutumin banza ne. Sai ce me ke faruwa? Ce kai mazinaci ne. Wannan ita kai ga mata ciki. Ce wace ce? Ce ni ban mata. A ce a kira mu ita. A zo da jariri. Ana zuwa sai ya yi alwala ya yi sallah. Sai ya ɗauki yatsa ya dangwala cikin yaro ya ce wa ubanka. Jariri wanda aka haifa yau ko cikin satin nan sai ya buɗe baki ya ce babana shine makiyayi wane wane, an san shi kuma makiyayi. Ana neman wani shaida ne? Jariri ya buɗe baki ya yi bayani. Ku duba fa, Jurej waliyi ne, shine abin da ke so in ce. Jurej waliyi ne, yana da alaƙa da Allah na kud da kud. Amma yayi wani abu, shin kuskure ne wannan abu? Kawai matsalan bakin uwa ne. Bakin uwa, su kuma bakin su ko kai kana kan gaskiya yana ma tasiri. Kawai bakin uwa yana cikin sallah, yanzu kana cikin sallah da mamaka ta kira ka kaci ka jinkirta, wani matsala ne. Shi ma kuma yadda ya juya ya ce ga ina cikin sallah ya Allah, kuma gashi. Sai ta mishi bakin ko bakin ya kama shi. Waliyin Allah ne baki ya kama shi. Balle kai ahli sunna wanda ba a san ƙarshen ya ne ba. Don haka ‘yan uwa, ashe al'amarin iyaye mu lura cewa al'amari ne mai matukan hatsari. In Allah ya haɗa mu da su, mu yi duk yadda za mu yi don mu yarda da su. Mu yi duk yadda za mu yi don mu lalashe su, musamman samarin zamani, kai har ma da tijawa. Don saboda wani lokaci in kaga ka ma'ana ka girma ka yi kaza, sai kaga kana ja in ja da babanka. Mahaifinka ya ce ka yi kaza, sai ka ce a baba, wannan fa zamanin sai ya wuce. Kai ko gidanka ka tashi ginawa, ka je ka kawo wani model ɗinka na zamani, sai babanka ya ce a irin dai wannan ɗin da za ka yi. Ya zama dole ka yi irin da. Ya zama dole.
In ja da babanka. Kai babanka in ya ce a tufanka yau ga wanda zaka sa, zama dole ka sa, kar ka sa wancan wanda bai ce ka sa. To Allah ma ya sa ba samu na katsalanda. In ka samu wani baba murɗaɗɗe ya gane cewa kai mai bin Allah ne, ba ya hulɗa da kai ba. Ba har ya zo ya tsaya a kanka ba. Ka hutu za ka bi wani layi, ce a ni ba wani layi da ke so. Ya ta wahalar da kai, ya ce to kai ma za ka ɗanɗana. Tana yiwa da ko da ma can da ya faru kana ƙarami ko abin da ma uwarka ta maka ta mishi kai zai rama a kanka. Ana haka ba. Ya ce ai mamaka ta bani wahala, kai ma ka taɓa ka ji sai ɗan rama a kanka. Tunda ba ta da misali. To Allah yana irin yin wannan mutane. To balle ma Allah bai kada ka da wannan ba. To kai ƙoƙari ka lallashe su. Kai ƙoƙari ka rinka sa farin ciki a cikin su. Duk lokacin da kake tare da iyayenka, ya zama to kai ka zama sababin kwanciyar hankalin su. Inda a ce hankalin su ya tashi, idan suka ganka hankalin su zai kwanta. In suka shiga wani matsala, da ka zo matsalar nan zai kau. Ka zama to haka ga iyayenka. Kana yi ne wannan dan saboda wajibi ne na Allah, wai ba wani gata ba ne kake musu ba. Dan haka a lokacin da kake musu ma, an Allah ya ce kada ka musu kana kaman mana kaman wani abu da na gori. Kaka musu kana gani kaman wani abu kaman ka kai su gaba ne. A'a, kanka ka kai gaba. Duk hidiman da zaka wa iyayenka, to wai kada ka yi tsammani kai ne dan saboda ka kai su. A'a, kai ne dan saboda kanka. Kana neman tsira ne. Kamar mutum ne misali, kana cikin wani hali na tsaka mai wuya, kana cikin wani gida wanda gidan ya kama da wuta, shi ɗin yana tsaye, kilan ƙohon gidan nan yana ƙarƙashin ƙahonsa, sai ya ɗaga za ka ɗauka, kuma ba ka iya ƙarfin ka tunkuɗe shi. A duk wani lallashi da za ka yi ka masa, duk wani lallashi da za ka yi sai ka masa don ya ɗaga ka ɗauka. To iyaye kamar haka ne, kilan aljannan ka yana ƙarƙashin ƙahonsu, to shi kenan zuwa za ka tunkuɗe su ka ɗauka? A'a, lallashin su za ka yi. Lallashin su za ka yi da kansu su so su ɗauka. To haka ne ma'anan yi ma iyaye biyayya. Kai ba za ka samu kwanciyar hankali ba, kai ba za ka samu nutsuwa ba sai lokacin da ka rabu da su lafiya. Don haka za ka so su, ma'ana hiye, ma'ana so ba na wasa ba, wanda ba za ka haɗa su da wani ba, ba za ka haɗa su da matarka ba, ba za ka haɗa su da yaranka ba, ba za ka haɗa su da wani abokinka ba. Sun yi wannan duka daraja. Inda matarka za ta ce ka yi kaza, iyayenka za su ce ka yi saɓani, to dole in ba wani haƙƙi ba ne na Allah, in ba sabon Allah suka umarce ka ba, to dole ka bari ka yi abin da iyaye suka ce. Balle kuma wani aboki wanda daga baya kuka haɗu da shi. Haka bai kamata ba kana ma iyayenka ma'ana magana mai kausassan magana, ko da ta kama. Kar ka musu kausassan magana. Kada ka ɗaga sautinka, ka rinka kiraye su da sunaye wanda suke so. Ka rinka duba wani ne, wani suna ne na ma babana zai so. Ce ya babana, ya mamata, ko ummi, ko na mai kama da haka. Duk wani karkaki, duk wani magana, Abu Hurairah haka yake yi. Zuwa yake yi kusan kullum sai ya samu masa gaba. Ya yaba mamansa. Mama, kin ɗauki nauyina, kin ɗauki ɗawainiya na, kin sha wahala dan ni. Mama, Allah ya gafarta miki, Allah ya rahamce ki, Allah ya kaza. Ita ma ta sa mishi albarka sai ya tashi ta. Haka yake, dan saboda ya zauna da Annabi, ya san uwa ce, me ake wa uwa. To amma mu wani in ya zo daga bakin gida ma zai tsaya, mama ina wuni, ina kwana. In yayi ƙoƙari ya zo bayan baki tana cikin ɗaki, ya shiga ɗaki ya zauna a gabanta, ya kama hannunta, ya sa hannunsa a cikin hannunta, yana ganin ƙauyenci ne. Gani wannan zamanin su ya wuce. Kai wani baya so ya shiga ɗakin masa, yana ganin abin da yake da wari yake. Ba bauli take a ɗakin ba, ba bayan gari take a ɗakin ba, amma shi yana ganin in ya shiga, ma'ana wari yake damun sa, in bai huta ba hankalinsa ba zai kwanta ba. To ai kai ne abin aibata. Dan haka ko da a ce iyayenka Allah ya jarrabe su da wani cuta, zai sa jikinsu in an haɗu su yana wari, kada ka nuna musu kana jin warin nan. Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da kanka warin nan ya zama tuma ƙamshi. Inda ba su da lafiya, kada ka ji wani ƙyama ko wani nauyi da ya dame ka akan gare su. Yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, kai da ku rabu lafiya. Haka Umar ya gaya ma wani mutumin, mamansa ba ta da lafiya, goyonta yake, ba ta iya tafiya, goyonta yake. In In tsugunni ne shi yake tsugunar da ita ta yi bayan gari ko wannan ya je ya zubda. Sai ya zo wajen Umar yake cewa ɗawainiyar nan da na ɗauka, shin na biya hakkin uwata? Na biya hakkin ma'aifiyata? Ya ce a'a, ka shaidinka. Ya ce ya za ka yi ka biya hakkin uwarka? Ya ce abin nan da ka mata ita bata ma ba ne? Ta ma abin nan da ka mata ɗin nan ita ta ma bata goya ka ba ne? Nononta bai zamanto shi ne abincinka ba? In ta ci abinci, ta ci abinci, sai Allah da hikimansa ya tatse masu kyau masu gina jiki ya sa a cikin nono ka sha, ita ta je kullum tana jin yunwa. Mai shayarwa ba haka ba ne, tana ci tana sha amma kullum da yunwa, don saboda kai kake tsotsewa. Ya ce cinyanta ba shi ba ne gadonka. Kashi so kashi ayi magana, ita kake wa kashi. Ya ce to yanzu dai kai abin nan da kai mai kyau ne, amma ba kai ba abin da ita ta ma lokacin da ta kama ɗin nan tana fata ka rayu ne. Tana fata ka rayu ka zama babban mutum, kar ka mutu. Amma kai da kake mata ɗin nan kawai jira kake wai Allah ya kawo ranar da kawai za a zo a ce kuma maka ta rasu, ka ji ka huta. Ka gani ko? Ce kai Allah an kai kaɗan sai ya biya ka da yawa, amma kada ka yi ƙoƙari ka rabu da ita lafiya. Don haka duk wani abin da kama iyayenka da ɗaukar ɗawainiyarsu na wannan ɗinsu baka biya ba. Don haka ka rinka kiransu da suna wanda ya kamata, kuma ka yi duk wani abin da ka san zai amfane su. Kuma akwai gaba mai muhimmanci shine in ka fahimci addini ka karantar da iyayenka addini. Malamai suka ce yana daga cikin manya-manyan laifi ga iyaye, manya-manyan tozartar da haƙƙin iyaye, ka tarda su suna kan laifi, suna kan sabo, ba ka yi ƙoƙarin yi musu wa'azi ba. In jahilai ne ka karantar da su ta hanya ta hikima. In ba su san wani hukuncin abu ba ka sanar da su. Kai kana tafakan Ahlus sunna ne, iyayenka suna shirka, iyayenka har yanzu suna ɗaura laya, har yanzu iyayenka suna kai kawo hanyar wajen boka, amma kai ba kai komai ba dan saboda su fasa wannan abu. Me amfanin ka? Manzon Allah ya Allah ya ce wa anzir
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Haka Allah ya ce wa manzon Allah lokacin da ya aiko shi, ya ce ka san abu da gida ake farawa. Ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka je ka wa danginka na kusa wa'azi. Tunda annabi ya zo, mamarsa ta rasu, babansa ya rasu ya zo ko kuma mamarsa ta rasu ya zama ya samu annabi. Kenan ba shi da iyayensa su sun rasu, yanzu sai danginsu, danginsa kai. Sai Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka je ka wa danginka wa'azi. Kuna tsammani inda iyayen annabi suna raye, da annabi da ina zai fara? Da iyaye zai fara. Kuma ai maga kai kawo da yi akan Abu Talib. Abu Talib dan uwan ma'aifinsa ne. Lokacin da ya zama annabi, kusan shi ne daga cikin manya-manyan danginsa wanda yake nan, wanda yake ganin akwai wani haƙƙi a kansa. Tunda an ce ya musu wa'azi, ya zo ya tsaya a kansa ne saboda ya kamshi musulunci. Har ran da zai mutu, har lokacin da zai mutu, manzo Allah yana kan Abu Talib. Yana cewa ya amma kul la ilaha illallah, ya baba, amma shi ne dan uwan babana, ka ce la ilaha illallah, ka faɗi wannan kawai, ni zan yi tsayin daka a gaban Allah in nemi ceto. Kalimatu uhaju biha inda Allah litadkhulul janna. Zan ka faɗin da kai na la ilaha illallah ɗin nan, zan ɗauke ta in je gaban Allah. In yi ta kawo hujja. Uhaju mana in ta kawo hujja, in ta kawo hujja. Babana ya ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Ya ce dan ka shiga aljanna. Amma a ƙarshe bai yi ba. To don Allah ya zaka ka samu iyayenka kai? Ka same su a cikin halin ba su da addini, sallah ma ba su iya ba. Kai kana tamakan ahli sunna ne, ka ɗaga wando da wani babban siwaki kana kukuza. Iyayenka ba su iya sallah ba, sai dai ka zo in kana gani suna sallah ka riƙa ɓata rai, kai man a gudu tare a tsira tare. Dan miye za ka ji tsoro? Ba ka ji tsoron ransu a wajen wannan ɓangaren, su ma ba za su samu matsala ba. Allah yana ganin abin zuciyarka, sai Allah ya maka barkata. Dan me ba za ka ɗauki lokaci da yawa kana roƙon Allah, Allah ya shirya da? In kana tsammanin iyayenka in ka kawo musu magana suna za su mai da wannan, kai ta addu'a mana Allah ya buɗe musu zuciya. Idan ka zo ka gaya musu su amshi sabo. Ina ka gani cikin babban abu, iyayenmu, ai mu yi ƙoƙari mu karantar da su.
Wallahi iyayenka ba su san sallah ba, in dai sun ɗauke ka sun yarda malintanka, tun yanzu ka fara. In kuma akwai wani kai ba su yarda ka sun yarda da wani, ka je ka nemo kaset ɗin wannan mutumin, ko da za ka je ka sa shi gaba ne, ka ce malam aiki ya same ni, iyata bata iya sallah ba, amma in ka faɗi ta yarda. Ko ka ɗauko shi tukudum ka kawo shi gaban iyayen naka, ko ya kai kaset ya yi yadda ake sallah, kai bidiyo ma tana ganin shi ƙwaro-ƙwaro, kada ta yi tsammanin wani dabaru da wani aka yi. Ta zo don saboda me? Don saboda ta gyara addininta. Kai ma yadda kake son aljanna, ba ma iyayenka ba, musulmi ma an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai lokacin da ya so musulmi dan uwansa abin da yake so kansa, mu'mini dan uwansa abin da yake so kansa, balle kuma iyaye. Dan me kana so ka samu lada da yawa, kana so ka samu tsira, kana so ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ka riƙe tauhidi, ka riƙe sunna, kuma sai ka bar iyayenka a cikin kara zube. Iyayenka ba su iya ma alwala ba, ba su iya sallah ba. Alwalan ma irin na can daɗin da ake yi in an zo shahararwa ya bayan an yi alwala sai an ɗaga yatsa, abubuwa da yawa na bid'a wanda ba su asali suna yi. Kai kuma shi kenan kai kuma sai dai ka zo kawai kana ma nisanta su. To musulunci ba haka yake so. In ka samu abu to kai ƙoƙari ka sadarwa kuma ƴan uwanka musulmi. To iyaye kuma su ne na farko, sauran danginka wanda suke mana kusa da kai. Don haka ashe sai mu yi ƙoƙari mutum ya karantar da iyayensa a lokacin da iyayensa ɗin nan suka zamanto ma'ana ba su da ilimi na addini. Ka sauwaƙe musu wannan. In akwai makaranta, in har yanzu suna zuwa makaranta, ka biya musu makaranta. Ka biya wa mamarka makaranta ta tahi, kana biyan kuɗin makaranta. In wurin nesa ne, ka rinƙa ba ta kuɗin nafe. Ka sauwaƙe duk hanyar da za ka sauwaƙe don saboda ta samu ilimi. Ba ta da hanyar jin wa'azi, sayo salula mai karti mai murka, cika wa'azi ka ba ta. Ta rinƙa dannawa, ta rinƙa dannawa, tana sha, tana shurare. Duk abin da za ka yi ɗin nan ba wai hakkin za ka sauke ba sai ran da aka rabu lafiya. Kai fa faman ka dai kada ka je Allah ya kama ka da cewa akwai abin da ya dace kama iyayenka kuma baka musu ba. To wa kai zamani zai musu ba kai ba? Wa suke da an ba kai ba, kai ɗansu ɗin? Wanda suka ayyuka suka ɗauki ɗawainiya, su dama a lokacin suka yi tattalinka, duk abin da zai cutar da kai ba sa so, su sun yarda su cutar da kansu, sun yarda ba za su ci ba ma dan kai ka ci ba. Iyayen abinci ba gashi nan, in an kawo sai an baka kaci. Wallahi abin da iyaye suke ma ɗiya, wani ya sani wani bai sani ba. Sai a kawo abincin nan fa a rabawa, naka fa tana jira ka cinye wai zai ishe ka. Tana jin yunwa ba ta ci, jira take sai ka cinye. In bai ishe ka ba sai ta ƙara ma. Uwa ta ƙwarai, uwa ta gari haka ta yi ma yaro. Kusan dukan mu sai da aka muna, ko mu sani ko mu sani. To da me za mu sakanta ma wa'annan bayan Allah? Shine da kyautatawa. A lokacin da muka samu, su ma su san yaron su ya samu, su san ɗan shi yana da shi. A gaban banci, an bai kamata ba kai har kana hawa mota amma kuma iyayenka har yanzu abincin da za su ci ma sai dai kawai abinci ne wanda a ci dai kar a mutu. A ci dai shi kenan kar a mutu. Mu tabbas idan mutum ya tsufa ko abinci ma ba kowane iri yake masa. To sai ka duba wani abinci ne yake musu. Kar ka ga kayi asara kamar yadda nace, duk abin da zaka ba iyayenka sai ya faranta musu rai, ko da ba su gudu ba suke ce Allah ma albarka, to Allah zai ma albarka. Ba sai sun faɗi ba. Dan a iyaye akwai masu ruwan addu'a ai. Akwai masu ruwan addu'a. Ana musu, ana musu ma kai su ce Allah ma albarka nan, su ma gani suke su ma ba dan su ba ne dan me su. To ko da ba su faɗi ba, in zuciyarsu ya ji daɗi, to shi kenan sai Allah ya ma albarka. Kuma ko da suna tsoron tsoron kasu tsine ma ka tsinu, in ba ka kyautata musu, kana ɓata musu rai, to wannan ɓacin ran nan kai ma sai ka taɓa ka ji a rayuwarka. Za ka gani rashin albarkar da ka musu ya yi tasiri, ya yi tasiri a rayuwarka. Don haka malamai suke cewa yana daga cikin ladabi, in kana tafiya da babanka kada ka wuce gabansa. Kai kada ma ku tafi kafaɗa da kafaɗa, shine ladabin musulunci. Balle kuma yana da abu a hannu, wannan ya zama dole ka ɗauka kama ka kama. Kada ku yi kafaɗa da kafaɗa, kada ka wuce gabansa. Suka ce akwai lokacin da za ka wuce gabansa, inda za a tafi ɗin wuri ne mai hatsari, ana tsammanin wani abu zai iya farma ku Kuma na gaban shi zai fara dira ba. Sai ka ce, to baba tsaya baya. Bari ni zan wuce gaba. Kaga wannan akwai dalili. Amma ba haka, za ka yi ƙoƙarin dai duk yadda za ka yi don saboda iyayenka sara, ko da kai ranka zai sarwanta, wannan shine biyayya ga iyaye. Don haka abin da ya shafi dukiya kuma, manzo Allah yake ce ma wani da ya zo ya kawo masa kukan babana ya ɗauki kaza, babana ya maka kaza, ce anta wa maluka li abika. Ce da kai da dukiyar ka duka na babanka ne. Sai malamai suka ce akan wannan kasan wannan hadisi, duk lokacin da kake da kuɗi, ka yi bukatunka, rara ya yi saura, to uba yana da incin ya zo ko da ranka ko ba da ranka bai ɗauka. Ma'ana rara kana da shi na ciyar da iyalanka, tunda ciyar da iyalai wajibi ne. Da ciyar da iyalanka da kaza da kaza da kaza kaza duka ka wannan sai abu a aje. Ana jiran an aje ba san ma da ko an je bankin aje. Sai babanka ya zo ya ɗauki shek ɗinka, ya ɗauki sheki ya huda shek, ya ce yi min sinye, zan je in kwashe kuɗin nan. Dole ne za ka yi. Dole ne. In dai ɗaukan kuɗin nan ba zai cutar da kai ba. Amma in ɗaukan kuɗin zai cutar da kai, wannan kuma malamai suka ce sai baba ma baba lallashi. Sai a lallashi baba don saboda ya fahimta. Kun san shi baba ko da akan abin da yake ba daidai ba ne, ana so a lallashe shi. Ba wai kawai gaze gaze zaka masa ba. Baba kai ma ai hadisi ya ce kaza, aya ya ce kaza, baba ya kai mun wannan. Ka rinka jayayya da babanka. Allah ne ya ce kaza, annabi ne ya ce kaza, baba kai ma ba haƙi ba ne. To baya cikin biyayya wannan. A'a, ko ma yaya ne zaka lallashe shi. A ƙarshe ne in ya kiya, kun ga Sa'ad ibn Abi Waqqas sai da ya mama masa lallashi ba. Ce mun ma a shiga inuwa mama kaza kaza kaza, sai ana ka ɗauki lokaci. A ƙarshe dai cewa an ba ya dai nuna mama dai ba ja da baya ba, to za ta je ta mutu ta kashe magana. Je tun ba a yi nisa ba bari in zo mata bayani dan saboda ta dangana. To ai kuma istikafa akafu da rare ne ai. Eh, dan saboda inda zai tafi da lashin za ta jima ta je ta mutu ma. Amma da ya huto ya ƙoro-ƙoro, shi kenan ta kwashi nata nata ce to shi kenan shi abin nan ko an shiga ba a huta. Shi kenan sai ta shiga ino. Haka ‘yan uwa, biyayya ga iyaye abu ne mai faɗi ƙwarai. Abin da muka ɗan faɗi ɗin mun isar da ɗan saƙo wanda ina fata ‘yan uwa za mu kiyaye azumin da za zo na Ramadan, kamar yadda za mu yi budget da gidan mu, ma iyayen mu budget. Yadda za mu ji daɗi su ma su ji daɗi. Kar mu ce in har akwai daman a dafa a gidansu, su ma suna da ma'ana maƙota, su ma suna da abin da mu ba su su yi. Kada a ce sai an dafa sai a ɗauki wani ɗan kwano sai a kai. A'a, ka ba su, ka ba su kullum su sayi ƙashin naira dubu dubu, ba 30,000 ba ne, ko ma bajet ɗin tun yanzu. Kayan daɗi, kayan daɗin nan in ka ba su 100,000, alhamdulillah 100,000 nan. Wani in ka ba da dubu da yawa nawa mutum ya ba da 100,000 ba zai ji ba. Kai ko da in ka ba da in dai cikin rana ne ko za ka ji ba matsala ba ne. Wallahi Allah zai yi albarka abin da za ka ba da nan, ka samu linkin ba linkin ɗin a nan duniya, amma cikin wannan watan kafin ma a ce ya tafi wani wuri. Da haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu sa cewa ihsani da za mu ma iyayenmu a wannan wata na Ramadan da zai zo, da kuma abin da zai ɗoru ga watan Ramadan, zai zamanto shi ne dalilin da zai tsiratar da mu daga wuta. Kowa ya sa a kan cewa iyayenmu akwai abin da ya wajaba a kansu a gare mu. In mun ji daɗi su ma su ji daɗi. In kuma muna cikin matsala, wannan kuma ba mu muka so ba. Amma duk da haka ma ba za mu rasa maganganu ba da ziyara da wannan. Wani ɗin ba kuɗi ma yake so ba. Wani tsohon in ka ba shi kuɗin ma kawai kira zai yi ce shi ba ya buƙata. Wani kawai jira yake ka je ka masa magana mai kyau ya ji daɗi. Wani so yake ɗansa yana zo a gaban shi ya zamna ya minti 30, shi kenan ya ishe shi. Kowa akwai yanayin da ma'ana in aka masa zai faranta mishi rai. Amma wani suna gari da ɗan shi, za ka gani a wuni bai ga ɗan da ido ba, kuma yana garin ba. Da yawa, ya kawo hujjar cewa ai kaza ke, ba abin da za ka yi zai hana ka kaje ka ga iyayenka.
Muƙaddara cewa kana da mata biyu gida daban-daban. Ka isa ka yi wani ko da ba a gidanka ke ba, ka je gidanta ka ganta? Eh? Eh? Alaji? Ba ka isa ba. Amma iyaye ne ka ce baka da lokacin ganin su. A wannan tasarrufin kenan ka fifita matarka akan iyayenka. Shi kuma ba haka ake so ba. A ita da iyayen suka aike ka kanka ko. Ita wanda ta zo daga baya ma a ce ta fi iyayenka kima da daraja. Wani a wani in bai ga abokin shi ba, duk yadda aka yi da safe zuwa wuni sai ya je, ko da ya tashi a kasuwa da sai ya ce kai abokina yau ban gashi ba ya biya. Amma ga mahaifinsa ya bar shi sai bayan sati sai ya riƙa zuwa. Ba daidai ba ne yan uwa, mu canja. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya ba mu